Wasu da ba su fahimce mu ba suka yi mana fahimta karkatar ta fahimta ko kuma bin son rai. Yanzu wasu abin da suka ɗauka kamar mu ko kuma ni ina da wata ƙiyayya da Mallam Mansur, haka wasu suka ɗauka. Ni ban da wata ƙiyayya da shi. Mi ka nuna muku haka, akwai ɗalibai wajen shekara 4 da sun ka hurce. Allah ya saka mu ɗaliban da alkhairi. Ni sun zo wurina suka ce mun haɗu ne muna so a samu daidaita tsakanin kawunan malaman sunna. Haka saboda haka wurina sun ka fara zuwa. Na ce musu ni duk wanda kowa ina iya haɗa kai da shi in dai akan Ƙur'ani da hadisi za a dai. Sun san amsa da na ba su kenan. Suka zo wajen malami guda, ya ce musu shi yana iya haɗa kai da kowa amma ban da Malam Mansur. Aka zo wajen Malam Mansur ya ce shi yana haɗa kai da kowa amma ban da Lukuwa. To ashe ni ka ƙiyayya da Mansur ko shi ka ƙiyayya da ni? Ni ko Ɗahiru Bauchi kai ko shugaban 'yan ɗariƙar Tijjaniya ko Ƙadiriya an ka ce a zo a haɗa kai da shi akan alkitabu wa sunna, ni zan tai tare da shi. Ba dai Ƙur'ani da hadisi za ta yi ba, ya taho mu ta yi. Ban da ƙiyayya da kowa in ba wanda ya ƙi Ƙur'ani da hadisi ba. Amma kuma ban shirye in tahi da kowa in ba wanda ya bi Ƙur'ani da hadisi ba. Wannan ita ce hanya kawai. Ku bincika ku jiya su waɗanda suka yi wannan ƙoƙarin yaya aka yi. Ni ma ban san an yi haka ba. Sai da ni ɗauki lokaci ni gaban gane su sun dawo wurina ba. Sai wani ce mini wallahi ka jiya da an kai shi sa haka ban mu dawo ba. Mun zo wajen malam wani ya ce bai haɗuwa da wani. Mun zo wajen malam wani ya ce bai haɗuwa da Lukuwa. Haka nan magana ta ƙare kuma nan an ka shashace ta. To wace ƙiyayya gare ni da Mansur mi yayi ne? Bai kashe min komi ba, kuma bai tare min komi ba. Wanda zan ƙiyayya da shi saboda mi? Saboda haka ni ban ƙiyayya da Mansur kuma ban ƙiyayya da kowane malami. Amma kan hanyar da nake akan ta kowa bai juyowa da ni da gare ta. In ba wanda ya bani hujja da ta hitau ba. In ka kawo min hujja da ta hitau zan saki ɗau.